Kira da gwamnati ta kawo mana ɗauki akan halin da muke ciki. Ana kashe mutane kamar fari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda suka yi waɗannan abun, farko dai Allah ya tona asirinsu.
Wa'yansu suka soka mishi wuƙa suka karɓi mashin ɗin.
Ne ci yaro mai jin magana, kuma kan haƙƙin shi aka je aka yi mishi illa. Allah ya mishi rahama, gafarta mishi.
Sunana Khadija Nasidi, ɗana ne, ɗan abokiyar zamana ne.
To me ya faru da shi?
Yana kabu-kabu da mashin, ya tafi cikin dare bai dawo ba, shine aka kashe shi. Wa'yansu suka soka mishi wuƙa suka karɓi mashin ɗin.
Misalin ƙarfe nawa ne abin ya faru?
Wajen 11.
11 na dare?
Eh.
To yanzu kun yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro?
Eh to, akwai wanda dai suka tambaya suka kira a sanar da su. An sanar da su. A nan cikin gari ne. Eh, an yi jana'izan shi yanzun nan aka yi jana'izan shi.
Kuma babu matsala da yake faruwa tsakanin shi da wani?
Babu.
Misalin ƙarfe nawa ya fita aiki?
5 ne na yamma ya fita. Wuƙa suka soka mishi a wuya da cikin shi.
Sunana Yunusa Abdullahi.
To menene alaƙanka da shi wannan mamaci?
Ɗan ƙanina ne, kaga kuwa ɗa ne a gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ji labarin nan kwatsam. Hankalinmu a tashe, da ina kwance ne ma aka kira ni a waya, ina ɗaga waya aka ce ga abin da ya faru. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ji ƙanshi, Allah rahamshe shi. Su kuma waɗanda suka yi waɗannan abun, farko dai Allah ya tona asirinsu, kuma Allah shiryar da su. In masu shirwa ne. Shi kuma yaro Allah ji ƙanshi, Allah rahamshe shi.
Baba, ana ci gaba da samun irin wannan kisan gilla da ake ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Akwai wani kira da za ka yi ma gwamnati wurin ganin an kawo ƙarshen wannan matsaloli da suke faruwa?
Eh, kira guda biyu ne. Farko, akwai lokacin da gwamnatin da ta shuɗe na Malam Abdul El Rufa'i an ce za a sa CCTV a cikin garin Kaduna. To tunda ba a samu dama an sa ba, ina kira ga wannan sabon gwamna, wato Alhaji Uba Sani, don Allah a taimaka a sa CCTV a cikin garin Kaduna da kewaye. Wannan ma zai ƙara kawo dakacin waɗannan security. Na biyu, mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Sunana Zuwairiya Adam Kiru.
To, Zuwairiya, ya kika samu labarin wannan rasuwa?
Gaskiya na ji ba daɗi saboda ƙanina ne na biyu. Ko da yaushe muna tare da shi a gidana. Eh, ina kira ga gwamnati a taimaka saboda maraya ne, ya je neman halak ɗin shi ne aka samu aka kashe su. Kuma waɗanda suka mai, Allah ya tona asirinsu kuma ya bayyana su duk inda suke. Shi kuma Allah ya saka mishi. Allah ya sa daga kan shi in masu shiryuwa ne Allah ya shirya su, in kuma ba masu shiryawa ba ne Allah kai ka san yadda za ka yi da su.
Hadiza Abdullahi Kabo. Yaro na ne kuma ɗan ƙawata ne. Abin da zan gaya masa shine cewa mu dai wannan al'amari da yake faruwa, Ubangiji dai Allah shine ɗaya. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi, kuma waɗannan bayin Allah da suke yin wannan abu, in masu shirya ne Allah ya shirye su, in kuma ba masu shirya ba ne Allah shi ya san yadda zai yi da su. Amma ina kira da gwamnati, don Allah don Annabi ta kawo mana ɗauki akan halin da muke ciki. Ana kashe mutane kamar fari. Ana kashe mutane kamar ba mu da gwamnati a ƙasar nan. Don Allah don Annabi ta kawo mana ɗauki, gwamnatocin ƙasarmu da na nan Kaduna State da na federal gaba ɗaya. Don Allah don Annabi ta kawo mana ɗauki akan halin da muke ciki. Ana kashe mana mutane kamar fari, mu ma wata rana ba mu ɗauki abin da zai zo kanmu ba wata rana. Ana mana abubuwa kamar ba mu da gwamnati.
Amma an ga abin hawan nashi?
Ba gani ba.
An tafi da mashin ɗin?
An tafi da mashin ɗin.
Mama, ya sunanki?
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Rabi.
Menene alaƙanki da wannan mamaci?
Umar yaro na ne, mai jin mai imani na, maraya ne, ya fita neman halak ɗin shi. Ba a gani ba, da wayar shi duk ba a gani ba. Na kira waya, eh, tana ringing ba a ɗauka.
Misalin ƙarfe nawa ya fita?
Yin magariba ya fita.
Na tun jiya kenan ba a gan shi ba?
Eh, tun jiya. Na sallah ne addu'o'i na ce Allah ya bayyana min shi duk inda yake. To da mai imani na ne ci yaro mai jin magana. Kuma kan haƙƙin shi aka je aka yi mishi illa. Allah ya mishi rahama, gafarta mishi. Wanda suka yi min wannan abu Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri. Ina son a taimaka min a ɗau mana mataki in dai an gan su.